أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya 'yan uwa masu bibiya, za mu ci gaba insha Allah, ci gaba da karatun wannan littafi namu na Ahdari. Yau ma insha Allah za mu ci gaba, za mu tashi a faslun fil wudu, wato za mu tashi a fasali wanda zai mana bayani akan alwala. Sai ce su'al, tambaya, kam fara'idul wudu, wato farillan alwala guda nawa ne? Jawab, amsa, fara'idul wudu'i sab'atun, wato farillan alwala guda bakwai ne. Sai ce na farko anniya, shine niyya. Wa ghaslul wajhi, da wanke fuska, wa ghaslul yadaini ilal mirfiqain, da kuma wanke hannaye zuwa gwiwan hannu din. Sai ce wa mashur ra'si, da kuma shafan kai. Sai ce wa ghaslur rijlaini ilal ka'baini, da kuma wanke kafafuwa zuwa gwiwan kafa din, wato idon sawu din. Sai ce waddalku, da cuccuɗawa, wal fauru, da kuma gaggautawa. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, ma hiya sunanul wudu'i wa kam adaduha, wato sunnonin alwala guda nawa ne, sannan kuma nawa ne adadin su? Sai ce jawab, amsa, sunnanuhu thamaniya, wato sunnonin alwala guda takwas ne. Na ɗaya sai ce ghaslul yadaini ilal ku'aini, da wato wanke hannaye zuwa gaban hannu. Sai ce inda shuru, yayin farawa. Sai ce wal madmadatu, da kuskuren baki, wal istinshaq, da sheƙa ruwa, wal istinthar, da kuma face ruwa din. Sai ce wa raddu mashin ra'si, da kuma mai da shafan kai. Sai ce wa masul udunain, da shafan kunnuwa, wa tajdidul ma'i lahuma, da kuma wato sabonta ruwa a tsakanin su din. Sai ce wa tartibu bainal fara'id, da kuma jeran tafarillai. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, ma hukumu man nasiya fardan aw sunnatan aw lum'a, menene hukuncin wanda ya manta wata sunna ko farilla ko kuma lum'a, wato manta wani wuri haka wanda bai wanke ba, shine lum'a. Sai ce jawab, amsa, wa man nasiya fardan, duk wanda ya manta farilla, min a'dha'ihi, wato min a'dha'ihi, a wannan lokaci din, fa in tarakahu, idan ka tuna, bil qurbi, a daidai wannan gaba din, a daidai wannan lokaci kana cikin alwala din sai ka tuna, fa'alahu wa ma ba'da, wato zaka aikata wannan farilla din da ka manta, to zaka faro daga baya kenan da farillai wanda ka yi su dama su ma a baya, har kuma ka zo kan gaban wannan wanda shi ma ka manta din. Shine ya ce fa'aluhu wa ma ba'da. Sai ce wa in tsala, idan kuma ya tsawaita, wato ka ɗau tsawon lokaci ko kuma ma har ka yi sallah, fa'aluhu wahdahu wa adama salla qabla, zaka aikata wannan iya farillan da ka bari ne, sannan kuma zaka mai da sallan da ka yi kafin ka yi wannan gyara din. Zaka mai da sallan da ka yi, in dama ka riga ka yi sallah, to sai ka mai da sallan da ka yi saboda wannan tsallake farilla da ka yi. Amma shi ba za ka koma baya ba, iya wannan farilla din wanda ka tsallake shine wanda za ka aikata a yayin da ka tuna, sannan kuma ka sake mai da sallan da ka yi kafin ka dawo ka gyara wannan farilla din. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, ma hukumuhu in taraka sunna, menene hukuncin mutum idan ya manta wata sunna daga cikin sunnonin alwala? Sai ce jawab, amsa, wa in taraka sunnatan fa'alaha, idan mutum ya manta sunna to zai dawo ya yi ta, ma'ana zai aikata ta. Wala yu'idu salata, amma ba zai mai da sallan da ya riga da ya ba. In dama ya yi sallah sai daga baya tuna akwai wata sunna da bai yi ba, to ya dawo ya yi wannan sunna din, ba sai kuma ya sake mai da sallah ba. Wancan na farilla shi wajibi ne sai mutum ya sake sallah saboda barin farilla daga cikin farillan alwala. Na ganin za mu dakata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.